Ba tare da tsawaitawa ba, za mu je ga kitabuhu miskun. Za mu kira shugaban majalisar malamai na reshen Masaka ya zo ya karkare mana wannan majalisi a wannan lokaci. Sai dai kafin zuwansa zan buƙaci aramma Ibrahim Ismail Usman ya dawo domin ya karanta a wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani kuma ya shiga malam baki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin salati ga annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Bayan hakan nan, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, wannan wa'azi namu na Masaka wanda ake gabatarwa yau a reshen Yaya Gwandara a wannan masallaci mai albarka Bilal 1, wato na downtown. A wannan rana muna addu'a ga mu'assasin wannan ƙungiya da malamin sa na tauhidi, wato a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da Sheikh Mahmud Abubakar Gumi. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta makomansu, Allah ka sa aljannan firdausi ne makomansu. Muna addu'a ga shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakinsa a Sheikh Yusuf Sambarga cikin da mataimaki na biyu a Sheikh Yusuf Sam a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wato sa'i na ƙasa. Ya Allah ya taimaki su, Allah ya kare mana su, ya ƙara musu imani, kuma Allah ya tsare mana rayuwarsu, ya sa ma rayuwarsu albarka. Da shugaban gudanarwa Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansa, da kwamandan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe da mataimakansa a wannan jiha kuma na Nasarawa, shi Malam Muhammad Siraju Alhaji Sabo Kefi da mataimakansa, da Alhaji Yusuf Yashi da mataimakansa, da kwamandan agaji Alhaji Abubakar Sa'id da mataimakansa, da kuma shi shugaban malamai namu na karamar hukuma Malam Iliyasu Salih da mataimakansa, da shugaban gudanarwa Ustaz Abdulhamid Musa Sak da mataimakansa, da kuma shugaban agaji wato divisional leader Abdullahi Ahmad Gurku da mataimakansa, da kuma sauran shugabanni na rassa da unguwanni. Ya Allah ka taimake su, Allah ka tsare mana imanin su, mu ma mabiyan Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka wuce mana gaba akan ayyukan mu. Shugaban ƙasa Muhammad Buhari shi ma muna fatan Allah ka taimake shi akan abin da ya sa na alkhairi, kuma masu taimaka mishi Allah ka taimake su wajen aikin alkhairi, kuma masu ƙoƙarin ganin wato sun da ƙofar da ƙasar nan, ya Allah ka sa su bari, in ba masu bari ba ne Allah kai mana maganin su. Kun ga malamai sun jawo hankalinmu, musamman tun daga shi malami na farko ya mana bayani akan wato hukunce-hukunce na musulunci, sannan malami na biyu ya zo shi ma ya biyo baya ya mana bayanai irin nashi, shi ma malami na uku ya zo ya jawo hankalinmu akan al'amura na addini, To duk wayannan malamai malamai na ne. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ladan abin da suka karanta daidai. To ya ƴan uwa musulmai, ni ba wa'azi ba ne na zo yi, sai dai in yi takaitaccen jawabi. Kun ga malam ya jawo hankalinmu musamman akan mutuwa. To mutuwa fa yana da wato hatsarurruka mai kyau in ba a yi mishi tanadi ba. Kuma idan muka dubi mutuwa, lallai mutuwa akwai bala'i cikin mutuwa, domin duk wanda za a haifa a duniya dole zai mutu. Kuma duk ɗan adam da aka haife shi ko aka halicce shi babu mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi ma fa ku dubi yadda mutuwa ta zo mishi, me ya ce? Inna lil maut lasakara. Lallai akwai magage a mutuwa. To mutuwa tana da wahala, amma wahalan kwanciyar kabari ya fi na mutuwa. Sannan kuma wahalan da ke ranar tashi ya fi na kwanciyar kabari. Wahalan hisabi ya fi na wato tashin nan firkita. Haka kuma tsallake siraɗi har a zo a kai ƙarshen hisabi. Wato wani malami a hikayan da aka yi mana, wannan hikaya ne na baka, amma ya zo dab da irin namu na yanzu. A hikayoyin ba a rubuce ba ne, amma manyanmu a lokacin da ake karanta da mu karatu a allo can baya irin 70 zuwa 80s, aka ba mu labarin wai wani malami yana zaune kullum shi addu'an shi a sallah, ya Allah ka nuna min alamomin tashin alkiyama. Yana cikin haka sai wata rana ya je kasuwa, sai ya ga wata yarinya mai kyau kuma mai ɗabi'a masu kyau. Don haka sai bai mata magana ba a cikin kasuwan, ya bata sai da ta fito kasuwa. A gurguje nake bayani. Sai ya biyo ta, sai ce, ke baiwar Allah, ina da magana da ke. Sai ta tsaya, sai ce, to in ba a yi miki miji ba ina son ki. Sai ta ce, to ba a yi min miji ba, amma na fahimci kai kana daga cikin mutanen ƙwarai, domin kai da ba mutumin ƙwarai ba ne a cikin kasuwan nan za ka yi min magana. Sai ta ce, to amma ka san ba zai yiwu ba sai ka zo garinmu ka gabatar da kanka ga iyayena sannan a baka izini. Ce ina ne garinku? Sai ta ce waje kaza da kaza. Ya shirya zai tafi garin. Yana kan tafiya sai ya zo wani gari, sai ya sami wata karya, ƙatuwar karya kuma mai ciki. Amma sai karyar ta tsaya shiru tana kallon shi, sai 'ya'yan da ke cikinta yake jin haushinsu, su suke mishi haushi. Ya ce to ga abin mamaki. Nan dai ya tsaya yana ta mamakin wannan abu, sai ya wuce. Yana kan tafiya sai ya zo wani gari, sai ya ga mutane a bayan garin sai su sari icce, kowa sai ya sari icce ya tara ya ɗaura. Idan ya zo ya jinjina ya ji da ƙyar yake ƙoƙarin raba wannan kayan da ƙasa, sai ya koma sai ya ƙaro wani sai ya ɗora. Yayi ya gaza ɗaga shi daga ƙasa, sai ya koma sai ya ƙaro. Sai ya ce, ah, yau ga abin mamaki, ka gaza ɗaukan iccen nan naka kuma wai kana ƙarawa. Yana mamaki, yayi wannan mamakin sai ya wuce. Da ya zo gari na gaba sai ya tarasta an yanka manya-manyan shanu, ga mutanen garin suna jin yunwa, amma sai ya ga ungulaye ne da rauna suna zo suna cin. Kowanne ungulu yana da sa ɗaya, kuma ungulu na ba zai iya cinye sa ɗin shi ba, amma sai ya bar sa ɗin shi, sai ya sa ɗin wancan, sai ya tsakulo, sai rugo da gudu ya dawo. Ya ce yau ga abin mamaki, san da ke gaban shi ba zai iya cinyewa ba, amma saboda haɗama sai ya tashi ya koma kan wancan sa na wancan. Ya wuce ya je gari na gaba, sai ya ga wasu mutane suna haƙan rijiya, sai an kai ga damshi-damshin ruwa, an zo daidai lokacin duk mutanen garin kuma na jin kishi, amma idan aka zo sai an zo daidai inda za a samu ruwa, sai a canza rami, sai a rufa wannan ramin da ƙasa, a canza a je wani rijiyar a fara haƙa. Ya ce to yau ga abin mamaki, yaushe za a iya samu wannan ruwan ne? Yana wucewa sai ya kai garin wannan matar. Yana isowa sai ya ganta tana jiran shi.
To tun wancan mamakin fa bai bar shi ba, yana zuwa sai ya tsaya shiru yana mamaki. Sai ta ce, me aka kaman kana cikin wani abu ne, kaman mamaki kake? Ya ce, eh, gaskiya ina mamaki ne. Ya ce, domin tasowa na daga garinmu ina zuwa gari na farko, sai na ga wata karya ta kai saniya, amma 'ya'yan da ke cikinta nake min haushi, ita ba ta komai. Ce ƙwarai kuwa, idan tashin alƙiyama ya zo, mutanen da ba komai ba ne, mutanen banza, 'yan iska, su ne za su yi magana a ji. Amma duk wani dattijo mutumin kirki in yi magana ba a sauraron shi. Jama'a, yaya ike yanzu ne? Malaman da suke na addini suna magana a ji, amma wani fa arne sai ka ji an ce shi ne ko deputy speaker, in ya faɗi dole a bina shi. Yanzu don Allah, masu samar da dokokin nan yawancinsu mutanen kirki ne? Kuma dokokin fa ake bi, su ne masu faɗa a ji a Najeriya. Bai yi kama da wancan karyar na mai ciki, waɗanda ‘ya'yan fa ba a san su ba, ‘ya'yan suna cikin cikin uwar ne, wa ya san su? To waɗannan da duk suke sa dokokin, wa ya san iyayensu? Me iyayen suka yi ma addini? Me iyayen suka yi ma ƙasa? Amma yanzu su suke faɗi a ji. To ka gani kenan, ina so in sanar da kai, ka yi tattali domin tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama nan fa ya zo. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama, kafin mu je magana na biyu, daga cikin alamomin tashin alƙiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi lokacin da za ka ga mata wato funtaye da sutura a jikinsu, amma tsirara suke tafiya. Su masu ma'ili na masu karkata, masu rangwada. Yanzu jama'a, don Allah, me kuke gani? Wata fa za ta sa riga, ta sa wando, ba an sa sutura ba kenan, amma gaba ɗaya halittar farjinta a bayyane yake, daga cibiyarta har kusa da nononta a buɗe yake, saman nononta gaba ɗayan nonon babu abin da baka gani. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata ta sa wando, tana zaune a mashin, gaba ɗaya duwawunta ma wandon ya zame, kana kallon tsiraran duwawunta, ba ma wai cikin wandon ba. Wata atta gashin cibinta zuwa maranta, wallahi in ba ka kau da kanka ba sai kaga kana gani. Manzo Allah ce daga cikin alamomin tashin alkiyama ne. To me ya rage ne idan mutanen arewa ba su gani ba? Don Allah, kan da kake yanya gwandara, me ya rage maka? Kaga irin wannan ya wuce iyaka, sai da mutum istighfari. To na biyu, yana wucewa zuwa gari na gaban nan, sai ya ga mutane suna ta jibgan itace, kaya ne suke ta ƙoƙari, amma sun gaza ɗaukan kayan daga ƙasa. Sai ta ce, eh, za a yi lokacin da mutane suna ta tara dukiya na haramun, mutum ya tabbatar da duk abin da ya tara nan ba zai iya cinyewa ba, amma zai ta ci gaba da tarawa na haram, yana tarawa, yana jibgawa. Jama'a, me yanzu? Mutum sai ka ji an ce ya sata naira biliyan 10. Biliyan 10 nan, a lokacin da Farida Waziri aka sa ta shugaban EFCC, ta ce to ita ba za ta fara aiki ba sai an musu psychiatry test. Psychiatry ko ai kun ga ana tunanin mutum me mahaukaci ne. Ta ce domin wani abin da ya tara a account ɗin shi zai yi shekara 100 nan da shi, inda 'ya'ya 50 ne za su rinka cin miliyan ɗaya, shekara 100 wannan kuɗin bai ƙare ba. To don Allah, cikin waɗanda suke tara wannan, wa zai yi shekara 100? Amma yana nan yana ta tara haramu, yana jibgawa, yana jibgawa, gashi ya gaza ɗaukan shi, ba zai iya cinyewa ba. To bai yi kama ba da wancan da suka tara itacen? Sai aka ce to kuma tashin alƙiyama idan ya zo, sai ya ce gari na gaba ya ga ungulaye da rawuna an tara musu nama, ga saniya a gaban kowa, amma duk da hakan nan ba zai iya cinye sa ɗin ba, sai je ya zaƙulo, ya ɗebo nama na wancan ya dawo. Me ake yi yanzu? Eh jama'a, sai ta ce eh, za a yi zamanin da sarakuna ne da malamai ba za su iya faɗi ma Mutane gaskiya ba, saboda suna kwaɗayin abin da ke gabansu. Abin da ke gaban nan nasu za a yi shugabannin za su ta jibga musu wannan abin, suna jibgawa a gabansu, ba za su iya cinyewa ba. Amma wani sarki sai zaƙulo, sai tashi wit, sai je nemi wancan sarkin da rigima, ya kama ƙasan wancan sarkin ya ce zai maida a ƙasan shi. Ba a yi ba jama'a, ba a ɗaga sarkin Gurku ba nan, daraja ta uku da fa aka bashi, amma wani mai daraja ta ɗaya ya ƙaran shi a kotu, wai bai yadda ba da a bashi albashin nan ba a naka za a ɗiba ba, kuɗin nan na gwamnati ne, gwamnati ita za ta biya shi, amma ka ce baka yadda ba a bashi. Me bambancin shi da waɗannan irin ungulayen masu rawuna? Haka malamai ba za su faɗi gaskiya ba, su da masu rawunan su gaya ma gwamnati gaskiya ba za su iya ba. Saboda me? Suna kwaɗayin ɗan abin da za a ba su, abin da ke gabansu ana ba su. Amma ba don haka ba jama'a, wai malami ya zo ya ce abin da ake ma 'yan ta'adda, duk wanda ya kalli YouTube zai ga wani malami wanda ake ji da shi a Najeriya, amma yana cewa ai gwamnati abin da take ma 'yan ta'adda ba ta yi daidai ba. To jama'a, su abin da 'yan ta'adda suke ma jama'a sun yi daidai? Wai ya kamata a yi musu afuwa. To ba zai kira su ba su yi ma mutane afuwa. Ku lura da wani abu, ba domin alamomin tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi na Buhari ya ce za a zo idan tashin alkiyama ya zo dab, mutane za su rinka kashe junansu. Shi wanda aka kashe shi idan aka tambaye shi me kai mawani ne ya kashe ka, ya ce wallahi ban san abin da na yi mishi ba. Shi ma da za a kama shi a ce mishi me wani ya yi maka ka kashe shi, zai ce wallahi bai min komai ba, bai ma ban taba ganin shi ba. Ba haka ake yi ba yanzu? To jama'a, kusan cewa alamomin tashin alkiyama sun zo. Amma yau a ce wai malami ne na addini yake cewa 'yan ta'addan nan ba a yi musu daidai ba. Jama'a, don Allah, ta'addanci a musulunci daidai ne? Malam ya mana bayani, haƙorewa fa aka ce in ka cire ma ɗan adam a cire maka, idan ka cire mishi ido a cire maka, in ka cire kunne a cire maka. Amma ka ce mutumin da ke kashe mutane an yi sulhu da shi ya ƙi bari, ya bi ruga ya kora shanu waɗanda za su amfani addini, bai bar musu shanun ba. Shin da zai je ya sha giya ya sha ƙwaya da dukiyar, ya kora shanun ya tafi ya sayar. Ya kama mutum a kwashi dukiyar da za a yi ma addini da 'ya'yan musulmai za a iya gina musu makaranta, ya kama ya ce to a kai kuɗin a kai mishi, shi kuma bai amfani addini da shi ba. Bai to ma ko da ma zai me amfani da zai ma addini da shi? Allah baya, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai tsarki ne, baya karɓan abin da bai da tsarki. Duk kuɗin da ka tara wallahi sai an tambaye ka kwabo bayan kwabo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na Muslim ya ce masu dukiya sun kasu kashi huɗu, amma ɗaya ne kawai zai shiga aljanna. Wanda ya nemi dukiyan shi, wani ya nemi dukiyan shi ta hanyar haram sai ya kashe shi ta hanyar halas, shi ma dan wuta ne. Kai wanda kuma zai nemi dukiyan shi ta hanyar halas sannan sai ya kashe shi ta hanyar haram, shi ma dan wuta ne. Da wanda ya nemi dukiyan shi ta hanyar haram ya kashe ta hanyar haram, wannan ma dan wuta ne. Sai wanda ya nemi dukiyan shi ta hanyar halas ya kashe ta hanyar halas, wannan shine dan aljanna. To a duniya idan ka tara dukiyanka ta hanyar haram ko kayakin addini, kana da ladan shi? Sun hana Fulani kiyo. In aka yi magana sai ka ji mutum ya ce ai Fulani ne ke kashe mutane. Wallahi ba Fulani ne ba zalla. In ka kalli waɗanda aka kama su yau, akwai Hausawa cikinsu. To idan abin da zai baka mamaki, har da yaren Maiduguri nan akwai su a ciki, waɗanda aka daga jiya zuwa yau. To jama'a, kun ga wannan abun abu ne kawai na alamomin tashin alƙiyama, sai dai mu roƙi Allah. Wallahi hana wannan abun fa babu wanda ya isa, sai in Allah ya kawo sauƙin shi. To bayan wannan sai wato gari na ƙarshe, a gurguje nake bayani domin dogon bayani ne. Sai inda ake haƙar rijiya, sai an zo dab da damshi, sai wasu su toshe shi, kuma ga mutane na jin kishi. Jama'a, don Allah, da ni da kai ba ma talauci? Muna yi ko ba ma yi? Ba ma jin yunwa?
Amma gwamnati bata ba da kuɗi ba a raba bashi? An raba an baku? Ana sauke wani ministan, sai na ji in labarin ya inganta, wai a kuɗin da aka bashi ya raba wa manoma biliyan 50, wai sai ya raba ma wasu, aka ije account su ana ba su riba. Amma yana zaune sai ya ce wai a wani waje ma za ka iya cin shinkafa na naira 30 ya ishe ka. Jama'a, maganar nan gaskiya ne? To wannan baya daga cikin alamomin tashin alkiyama? To don haka ku lura da waɗannan ababai. To a gurguje dai, don na ga mai dakatarwa ya zo. To daga wannan kawai sai ta ce to ka ɗan rufa idonka sai in ƙarisa maka bayani. Yana rufa idon shi ya buɗe sai bai ganta ba, ta ɓace ɓat. Kun ga ya nuna me? Allah ya turo mishi mala'ika ya nuna mishi alamomin tashin alƙiyama. Kun ga hikaya ce ta baka, amma ta zo ta daidai da wannan zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka malam da alkhairi. Dama na ga mana khitamuhu miskun, shi ya karkare mana karatun kuma malam ya karkare. Wannan bakan miya, Allah saka malam da alkhairi. Ba tare da tsawaitawa ba, abu na gaba shine sanarwa. Idan Allah ya kai mu ran Talata mai zuwa irin yau, za mu wannan irin haɗuwa ne a angon Fulani Jankanwa kenan, kofan gidan marigayi Ahmad Tukur insha Allah. Angon Fulani Jankanwa, kofan gidan Ahmad Tukur marigayi. Allah ya kai mu kuma ikon halarta. Sa'annan akwai mitin na reshe wanda aka saba gabatarwa duk ranar Laraba, amma wanda suke halarta wannan mitin, dan Allah ya ƙoƙari a shiga gobe, Allah ya kai mu. Jibi Alhamis kuma akwai na LGC, wakilan LGC su ma ƙoƙari su shiga wannan mitin din. Allah ya kai mu kuma ya mu ikon halarta. Ba tare da tsawaitawa ba, zan buƙaci ma na'ibin limamin masallacin Juma'a na ɗaya na garin Masaka, Alan Sani Usman, da ya zo rufe mana taro da addu'a. Kana kallah, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah madaukakin sarki, waɗannan karatukan da aka yi, ya Allah, wanda suka karanta da mu, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Mu da muka je, Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ya Allah ka sa wannan karatun ya zama sanadin tsira a gare mu. Ya Allah madaukakin sarki, kowa da bukatunsa na alkhairi, ya Allah ka biya mana. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Ya Allah madaukakin sarki, wa'inda ba su da aikin yi, ya Allah madaukakin sarki ka hore musu. Ya Allah, masu neman ƙarin karatu ko masu neman ilimi, ya Allah madaukakin sarki ka ba su masu mai albarka. Ya Allah madaukakin sarki, wanda ba su da aure, maza samari, ya Allah madaukakin sarki ka ba su mata taki na kirki. Wa'inda suke da aure ne, ya Allah madaukakin sarki ka ba su ikon karawa. Wa'inda suka rufe ƙofa, ya Allah madaukakin sarki ka ba su ikon abin da za su sayar. Yan mata da zaurawa inda ba su da aure, ya Allah madaukakin sarki ka ba su mazaje na kirki. Ya Allah madaukakin sarki ka zama da kasan lafiya. Allah, wannan tashin tashin da ake samu, ya Allah ka kawo na ƙarshen su. Ya Allah madaukakin sarki, wanda suke kitsa wannan abun, ya Allah ya mawashi ne, Allah ka shirya da su. Duk inda malaman mu suke, wanda suke karantar da mu addinin musulunci, ba dare ba rana ba damina ba rani, ya Allah madaukakin sarki ka ƙara kare mu da su da mu da su baki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وتوفنا مع الشاهدين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.